Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Wato jama'a, assalamu alaikum, barkamu sake saduwa da wani lokaci da muke gabatar da wani shirin na Zauren Dimokuraɗiyya. Zauren Dimokuraɗiyya dai shiri ne wanda yake zuwa muku daga wannan kafa ta gidan talabijin na Dimokuraɗiyya, kuma shiri ne wanda ya saba gayyato manyan mashahuran 'yan siyasa daga faɗin ƙasar nan ko ina. To gaskiyar da Allah ga mutane da babban baƙonmu wanda kuma sananne ne a harkar kafofin watsa labaru, saboda ɗan siyasa ne kuma mai shirya al'amuran yau da kullum a harkar siyasa da kuma zamantakewa ta al'umma. Muna tare da Alhaji Babangida Pate. Ranka yadda, barka da zuwa wannan.
Barka da kare mala.
Na'am. To kamar yadda yake cikin al'ada wannan shiri, babban bako zai ba mu tarihin rayuwarsa a taƙaice kafin daga bisani sai mu dora.
To ai tarihin rayuwar ɗan siyasa kamar ya zo neman aiki. Suna na dai Babangida Pate, kuma kamar shekaru masu dama an haife ni a Zaria ne. To kuma na yi rayuwata a Kaduna, Fataf a Lagos, da nan kuma ni ɗan kasuwa ne. At least dai ai ina jin ga irin wannan hira tamu ta 'yan siyasa bai wuce mutum ya faɗi fiye da haka ba.
To ranka ne, bari mu je kai tsaye cikin shirin, kasancewar za mu muka kira ka jigo a jam'iyyar APC a arewacin Najeriya da ma Najeriya, ba mu kuskure ba. Ranka da ya yanayin zamantakewa a cikin jam'iyyar APC, kasancewar gashi wani abu da ya ba mutane mamaki, ana ganin kamar kila ana wahala ko kuma ba a yin aiki ko kuma akwai wasu abu, amma kuma sai gashi ana ta tsalla ana dawowa cikin jam'iyyar ku. Shin menene sirrin?
A'a, ai babu wani sirri illa jam'iyyarmu da wanda muka zaɓe su su wakilci jama'a a ƙarƙashin jam'iyyarmu sun ɗauki alkawari kuma suna ƙoƙarin sauke alkawar. Bari in baka misali ga abu ɗaya, ka dubi gwamnoninmu da duk jihar da jam'iyyar APC ta kafa gwamnati ba inda ake cewa Allah wadai, ko ina she san barka. To abin da ya gano kenan wa'yancan wanda suka bi wata jam'iyya, ya ce kai, wannan fa mutanen gwanda mu bi su da mu bi yuyuyu ɗin can, gwanda mu bar jam'iyyar wannan da muke yi mu koma wannan jam'iyya wadda ake kira APC. Domin me? Domin suka yi wa mutane alkawari suna cikawa, kuma gashi alkawarin da suka ɗauka yau shekara 6 kusan kashi 70 sun kusa saukewa, ko ma wani wurin 80. So wannan abu shine yasa. To idan muka koma kuma ga tsakiya, wanda kamar shugaban ƙasa, kowa ya san inda halin da jam'iyyarmu da shugaban ƙasarmu ya zo ya samu Najeriya. Su kansu gwamnoninmu shaida ne, wanda lokacin da aka zo babu maganan ma tsaro ko kaɗan. Shugaban ƙasarmu ya ta ƙoƙari aka yi da duk inda za ka ga ko baƙar leda take binka a tsorace kake. Amma shi na ga 'yan adawa sun fara manta, ai sun mance da wannan, har suna son su yaudaro mutane su ce ai gashi mun kasa. Jama'a suka ce ƙarya kuke yi, ba su kasa ba. Domin me? Domin yanzu za ka iya tashi tun daga Maiduguri ka tafi har Enugu, sai dai ka ce hanya ba ta da kyau. Ayyukan da muka yi mutane alkawari, muka yi musu abubuwa da mu 'yan jam'iyya muka ɗaukan wa gwamnoninmu da shugaban ƙasa, duk shine suka bi ake neman a sauƙi. To kaji sirrin mu kenan, ba wani abu bane, ɗauka alkawari ka cika alkawarin.
To ta can sama sai muka ga manya-manyan mutane, musamman a kudu maso kudancin ƙasar nan, wanda kila da ba ku haɗa jam'iyya ɗaya da su ba, dan sai ga suna tsalle suna faɗuwa cikin jam'iyyar taku ta APC. Kila ɗan haka kamar da ka faɗa, kila abin da ya faru kenan yasa suke tsalle suna dawa, saboda duba irin ayyukan da kuka yi ma al'umma da kuma cika alƙawarin da aka yi.
A'a, su wannan kakka dinga auna su da ma'auninka, auna mu da mu yankinmu. Ka san su suna da wani hikima, wayo da rashin wayo. Duk mijin da inna ta aura baba ne. So in za ka yi awo, ka auna mu da mutanen yankinmu. Muna son wayewa da mutanen yankinmu su san mu dinga tafiya a alƙibla ɗaya, a inuwa ɗaya, a cikin Turba guda ɗaya. Su in ka lura da su, ba she na faɗa ba, duk mai hankali wanda ya san yake da ilimi, yake bibiyar abin da yake faruwa, za ka gane rawa suke yi, yau su yi tsalle, gobe su tsaya. So kakka da ka ta tasu su dama, kamar yadda ka ce ne, duk mijin da iya ta aura baba ne. So in za ka yi kwatance ko za ka auna mu, a kwatanta mu da mutanenmu. Kuma ina kira da mutanenmu, domin me? Domin su dawo su bi wannan turba. Mu ne masu cika alkawari, mu ne muka ɗaukan wa mutane alkawari muke cikawa. Domin me? Na sha faɗa muku, ba za mu taɓa ma zaɓen wani ya kai gaci ba idan muka san ba zai cika alkawari ba. Shi dai in mutanen gunduma ne ko mutanen ƙaramar hukuma ne ko mutanen jiha suka dage suka ce dole shi, to za mu zaɓe shi mu kai shi. Idan ya ɓata musu, sai mu ce ku kuka janwo. Domin me? Mu ma a jam'iyyar tamu wasu an yi haka, he yanzu ake gane ashe sun shigo ne da kashi a gindinsu.
To, wani ɗan abu da yake tasowa kwanan nan shine yadda wasu mashahurai 'yan Najeriya suka fito suna neman ko kuma zawarcin kujerar shugaban ƙasa, ciki kuwa da Farfesa Attahiru Jega. Abun mamaki sai gashi akwai raɗe raɗin cewar zai yi takara a jam'iyyar PRP. So su ma dai ba ƙwallo ya dawo ba ne, duk da yake suna da matsaloli masu wanda suke fuskantar su. To amma ranka ya kaji da ka samu labarin cewa Jega zai fito takarar shugaban ƙasa kuma?
To ai kai wata Hausa ne kace ba ƙwallon yadda ba ne. A ina? Ga APC? Mun ga APC ƙwallon yadda ne, ba mu san ma mu taɓo shi. Amma ga can jam'iyyar su ta PRP shine suke ganin ba ƙwallon yadda ba ne. Amma mu mun fa baza, mun yi, mun bawa 'yan Najeriya su yi adalci, su yi shari'a. Wa ke cika alkawari? Yau talaka, abin da ya rage mana da mu da shugabanninmu, mu wayarwa da mutane wa kai su fahimci wane ne ya taimake su ta ƙarƙashin ƙasa tun da ake gwamnatin siyasa. Barin tsaya ma kan ma mu kai dama ga su ta soja ma ba a yi ba. Tun da ake gwamnatin siyasa, babu wata gwamnati da ta taimaka wa talaka, ta bashi abin da yake so a lokacin da yake so ake taimakawa, kamar jam'iyyar APC a ƙarƙashin mulkin Muhammadu Buhari, a ƙarƙashin mulkin jihohin da gwamnatin APC take mulki. Domin me? Domin duk inda aka je zaka ga jiha tana yi tamu ta APC, gwamnatin tarayya tamu na APC tana ta yi. Me ake yi? Duk a kyautata wa talaka. To don wani ya fito a wata can jam'iyya ma da ba a santa ba, mu ba mu ma santa ba, ballantana. Abin da zan gaya a jama'ar Najeriya, ai jam'iyyoyi biyu ne a Najeriya, jam'iyyar APC da shauran. So ban san a inda shi Jega zai fito ba, a shauran ko kuma a jam'iyyar, to ko a APC.
To mu dan je ga tsara harkar tsaro, ranka yadda a kwanakin baya, ko kuma ce 'yan watanni da suka wuce, kai wata magana mai kamar almara ta yadda ka kawo 'yan shawarwari wanda da ka ce da idan aka bi su, in Allah ya da za a samu ci gaba a harkar tsaron. To kuma sai abun mamaki, sai gashi yanzu gwamnonin nan ita wannan shawarar da ka ba da ita suka ɗauka, kuma gashi ta fara haifar da ɗa mai ido. Me za ka ce game da wannan?
Eh to ai ka san ita muddin ka tsaya kai shawara ko kuma ka ba da abin nan na kirki, ita fa gaskiya ɗaya take. Shi yasa Bahaushe ya ce ƙarya fure take ba ta yaya. Da kayi ƙarya kullum da an yi motsi sai ka ga cako ƙaryar nan ne suka gane. Amma idan gaskiya ce, haƙiƙa za ka gane gaskiya ne. Mutane suna ganin kamar shugabanninmu na APC, kamar gwamnoni da ministoci da shugaban ƙasa, ba sa sauraron na ƙasa da su. To suna saurare. Domin me? Mu sukan tura mu, menene ra'ayin jama'a, me kuka ga jama'a suka fi so? Kuma in muka ba su wannan shawarar, alhamdulillahi suna iya yin ta daidai ƙarfinsu, daidai gwargwado. Shi ne ya sa ka ga wannan abubuwa, in Allah ya so ya yadda ka ba mu zuwa ƙarshen shekarar nan, zai zama tarihi, shi dai guggubin ƙura da ba a rasawa.
Alhamdulillah. Da masu kallon mu dai, kuna sauraron wannan shiri ne kai tsaye daga wannan gidan TV na Demokuraɗiyya Talabishin, gidan TV da ya fito da ƙarfinsa domin kawo muku ingantaccen shirye-shirye, musamman ma a harkokin da suka shafi harkokin siyasa da zamantakewar al'umma. Kuma muna tattaunawa ne da jigo a jam'iyyar APC a yankin arewacin Najeriya, kuma mai shari'ar al'amuran Yau har kullum kan harkokin siyasa da kuma zamantakewar al'umma, wato Alhaji Babangida Fati. To ranka ya daɗe, mu koma ga jam'iyyar adawa, ita jam'iyyar PDP tana ganin duk wannan abu da kuke, irin ayyuka da kuke cewa kuke mutane, kifa ɗaya kwala za ta yi muku a sha zaɓe mai zuwa shekara ta 2003, kamar yadda suke ta faɗa a tarurrukan da suke yi daban-daban. Shin me za ka ce game da
To bari ma tambaya kan tambaya, akwai wata jam'iyya da ake kira PDP? Ai mu ba mu san ma akwai wata PDP ba, ballantana ta mana kifa ɗaya kwala. Wace ce jam'iyyar APC? Yanzu nan muke hira da kai kace mutane na ta baro jam'iyyunsu. So kaga wanda yake ta baro jam'iyyunsu su ji gaba ma da wasu rikice-rikicen wayannan jam'iyyun nasu mana kafin ma su yi mana kifa kwala. Ɗan Najeriya fa ya fahimci babu mai mulkin shi, ba wanda zai iya mulkin shi ya ji daɗi hankalin shi ya kwanta shi dai jam'iyyar APC, saboda ƙa'idojin da suka shirya, saboda irin alƙawuran da suke saukewa in suka ɗauka. Kamar inda na gaya ma ne a baya, shugabanninmu, gwamnoninmu sun ɗauki alƙawari, mun ɗaukan musu, jam'iyya ta ɗaukan musu, duk suka ɗauki wannan nauyi suke ta ƙoƙarin su sauke. To yanzu akwai wata jam'iyya ma da za ta iya wa APC wai kifa ɗaya kwala? Wacce ce kifa ɗaya kwala? Ai sai dai mu musu kifa ɗaya kwala, ba su yi wa APC kifa ɗaya kwala ba.
Duk da suna shirye-shiryen cewa za su yi gangamin babban taron su na Abuja, su zaɓi shugabanni wanda za su jawo ra'ayin mutane.
To su bari su yi taron masu ƙare mana. Taron wani ɓangare ne zai yi? Ai tambayar da za mu yi ba zan kai zan yi ba, su gaya mana wani ɓangare ne zai yi, ɓangaren A ko ɓangaren A ko ɓangaren U ko ɓangaren U ko ɓangaren K. Ɓangaren su sun kai shida, su tsaya tukuna su haɗa gidansu su dunkule kafin su fuskanci yaƙin da za su yi da mu. Amma wajen yaƙi na cika alkawari, APC ta yi musu fintinkau, sai dai su sake shiri.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.